Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa Sanata Ndume ya bayyana abin da ya sa suka sadaukar da albashinsu ga mutanen Tudun Biri. Masu gasan shan ƙwaya a bikin aure sun shiga hannun NDLEA a Katsina, yayin da gwamnan jihar ya jagoranci ceto wanda 'yan ta'adda suka sace. An shiga jimami yayin da shahararriyar ma'aikaciyar NTA Aisha Bello ta riga mu gidan gaskiya. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ECOWAS ta kafa sharaɗin ragewa Nijar takunkumi. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan yalan Tula ya bige autan na Aisha a Maraba. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. 'Yan majalisar dattawan Najeriya 109 sun sanar da sadaukar da albashinsu na wata guda ga dangin mutanen da harin kuskuren da rundunar sojin Najeriya ta kai garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. 'Yan majalisar sun ce za a yi amfani da kuɗin da yawansu ya kai naira miliyan 109, wato miliyan guda daga kowanne sanata, domin hidimtawa mutanen da zummar rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Sanata Ali Ndume, mai tsawatarwa a Majalisar Dattawan Najeriya, wanda kuma ke cikin 'yan majalisar da suka ziyarci jihar ta Kaduna a ranar Lahadi don jajantawa mutanen, ya shaida cewa an riga an yi asarar rai, amma akwai buƙatar a taimakawa iyalan mamatan. Ya ce za a baiwa gwamnan jihar Kaduna kuɗin domin koda suka kai masa ziyarar jaje sun fahimci cewa shi ma ya damu ƙwarai da gaske akan taimakon da ya kamata a yi wa irin waɗannan mutanen. Sanata Ali Ndume ya ƙara da cewa irin waɗannan hare-haren sun zamo abin damuwa domin ba sau ɗaya aka taɓa samun irin haka ta faru ba, kuma mutanen da aka kashe a irin waɗannan hare-haren kuskuren jimillar su ya kai kusan 500 a cewarsa. Ya ce binciken da ya kamata a yi tare da bayar da shawarar ɗauko masu bincike masu zaman kansu kuma ƙwararru su gudanar da bincike a kan harin, sannan a yi binciken da wuri kuma a gani a ƙasa. Ministan Ayyuka David Umahi ya ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar bashin naira tiriliyon 1.5 a ma'aikatar. Umahi ya ce ma'aikatar ta kafa kwamitoci shida saboda yankunan siyasa shida na ƙasar nan domin tantance basukan da 'yan kwangila ke binta. Ya ce kwamitocin za su tantance takardun shaidar bashin da gwamnati ta baiwa 'yan kwangilar zuwa ranar da Buhari ya sauka daga mulki. Za kuma su tantance takardun shaidar bashin da suke bin ma'aikatar daga hawan shugaba Tinubu zuwa yanzu. Umahi ya ce tantance basukan da kuma sauyin farashin da aka samu na da muhimmanci lura da hauhawan farashin kaya. Don haka ya shawarci 'yan kwangilar da su zo gaban kwamitin domin tantancewa a shalkwatar ma'aikatar da ke Abuja. Sakataren yada labaran ma'aikatar Oji Ohena Oji ya ce za a yi tantancewar ne daga ranar Talata 12 zuwa Juma'a 22 ga watan nan na Disamba daga ƙarfe 9 na safe zuwa 7 na dare. Wasu masu gasar 'yar kuran shayan wato shan miyagun ƙwayoyi a bikin ɗaurin aure a jihar Katsina sun fada hannun hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA a taƙaice. Mutum 25 ne jami'an NDLEA suka cafke a yayin da suke tsaka da gasar shan miyagun ƙwayoyi a wani shagalin kafin ɗaurin aure a unguwar Shola a birnin Katsina. Kakakin NDLEA Femi Babafemi ya ce A yayin samaman da aka cafke mutanen, an same su da ƙwayoyin da suka cakuɗa a cikin wani bokati suna sha. Babafemi ya bayyana duk da cewa angon da ya shirya gasar shan miyagun ƙwayoyin tare da abokansa baya wurin a lokacin, daga baya sun kamo shi. Ya ce hukumar ta kama wani ɗan shekara 29 Abuja ɗauke da tramadol ƙwaya 100,000, wato ƙwaya 49,000 da alluran pentacozin 600, waɗanda ya ce zai kai wa masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ne a yankin Doguwa a jihar Kano. A jihar Borno kuma an kama wasu matasa uku da ƙwayar tramadol 81,975, biyu daga cikinsu a jihar, na ukun kuma sojoji kuma suka kama shi a garin Mubi na jihar Adamawa. Hukumar ta kuma kama wata mace da maza biyu har da ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar a wurare daban-daban a jihar Kaduna ɗauke da tabar wiwi mai ɗauke da nauyin kilogram 81. Gwamnan Katsina Dikko Raɗa ya jagoranci fatattakar 'yan bindiga a ƙauyen Zakka a ƙaramar hukumar Safana ta jihar. Gwamnan ya jagoranci jami'an tsaron haɗin gwiwa wajen ceto wani matashin da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi. Dikko Raɗa ya jagoranci kai ɗaukin ne a lokacin da ya je ƙaramar hukumar ƙaddamar da shirin tallafi na mataimakin shugaban majalisar jihar Abdul Runka. Sakataren yaɗa labaran gwamnan Kaula Muhammad ya ce kafin ƙaddamar da tallafin ne jami'an tsaro suka samu kiran gaggawa cewa 'yan ta'adda sun kai hari ƙauyen Zakka. Kamfanin dillancin labaran Najeriya nan a taƙaice ya rawaito Kaula na cewa nan take gwamnan ya dakatar da shirin ya kuma shige gaba aka fatattaki 'yan bindigar aka ceto matashin. Daga nan gwamnan ya ba da umarnin kai mutumin asibiti domin kula da shi saboda harbinsa da aka yi a kafa. Hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS a taƙaice ta kama babban basarake a Asaba Chief Obi Nduka Ilono bisa zarginsa da laifin yin kwacen filaye da kuma mallakar bindigogi ba bisa ka'ida ba a Asaba, babban birnin jihar Delta. Rahotanni sun nuna cewa yayin wani samaman da wato da yammacin ranar Alhamis ɗin da ta gabata a fadar basaraken da ke Anwai, jami'an DSS sun kama wasu mutanen Eluno kusan bakwai, yayin da wasu suka yi nasarar tserewa cikin daji. Binciken wanda ya ɗauki tsawon sa'o'i ana gudanar da shi ya bankaɗo bindigogi da sauran abubuwan laifi a fadar basaraken. Majiyoyi sun bayyana cewa kama Eluno ya samo asali ne daga wani koken da wasu al'ummar yankin suka shigar akan Eluno, inda suka zarge shi da ƙwatar filaye a filin Ungo Nso da ke kusa da Asaba. Haka kuma wani babban ma'aikacin gwamnatin jihar da ya nemi a saka sunansa ya bayyana cewa yunkurin da aka yi na ganin an sako wanda ake zargin bisa beli bai yi nasara ba a lokacin da ya je ofishin DSS a yammacin ranar Juma'a. An shiga jimami bayan rasuwan ƙwararriyar ma'aikaciyar gidan talabijin na NTA Aisha Bello. Mutuwar marigayiyar ya girgiza intanet, inda 'yan Najeriya suka nuna kaduwarsu kan wannan babban rashin. An samu rahoton rasuwar marigayiyar ne a jiya Lahadi 10 ga watan Disamba, sai dai ba a bayyana silar mutuwar tata ba. Rahotanni sun bayyana cewa za a yi sallar jana'izar marigayiyar yau Litinin 11 ga watan Disamba a babban masallacin Abuja da misalin ƙarfe 1 na rana. Kafin rasuwarta dai, Aisha ita ce babbar manaja a ɓangaren shirin majalisa a NTA, wacce ta shafe shekaru 30 a matsayin mai labaru tun shekarar 1990. Marigariyar ta yi ritaya a matsayin babban manajan sashen shirin majalisa a NTA a watan Mayun shekarar 2022. To a ɓangaren labaran ƙetare kuwa, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta naɗa wata tawaga da za ta tattauna da sojojin mulkin Nijar bayan juyin mulkin watan Yuli. Yayin taron da ta gudanar a Abuja, babban birnin Najeriya, ECOWAS ta ce za ta duba yiwuwar rage takunkumin da ta sanya wa ƙasar, inda sojoji suka amince da mayar da mulki ga farar hula cikin ƙanƙanin lokaci. Shugabannin ƙasashen Benin, Saliyo da Togo ne dai za su jagoranci tattaunawar, inda za su matsawa sojojin na Nijar wajen amincewa da jadawali mai yiwuwa kuma na ɗan lokaci da mayar da mulki ga farar hula. Rahoton BBC ya ce wannan matakin ya sha bamban da wanda ECOWAS ta ɗauka a watan Agustan da ya gabata, wanda ta yi barazanar ɗaukar matakin soja kan sojojin mulki Inda wato idan ba su sauka daga mulki nan take ba. A kwanan nan ƙasashen Burkina Faso, Nijar da Mali suka amince da kafa wani ƙawancen tsaro da kuma haɗaka ta siyasa. Ana ganin ECOWAS za ta yi fargaban ƙawance tsakanin waɗannan ƙasashen uku da sojoji ke mulki tsakaninsu da ƙasar Rasha. To a wani labarin ƙetare na daban kuma, kotun kolin India za ta yanke hukunci kan ƙarar da ke kalubalantar matakin gwamnatin ƙasar na shekaru 4 da suka gabata kan kawo ƙarshen cin gashin kan yankin Kashmir. An saurari matakan tsaro a yankin gabanin sauraron koken. Kashmir dai shi ne kaɗai yankin da ya kasance musulmi sun fi rinjaye a Indiya, kuma kafin shekaru 4 da suka wuce yankin na da damar samar da kundin tsarin mulki da yin dokokinsa. An dai haramtawa Indiyawa daga wajen Kashmir sayan duk wani wato wasu abubuwa a yankin. A shekarar 2019 gwamnatin jam'iyyar BJP a Indiya ta ƙwace wannan damar, tana mai cewa dole ne a haɗa yankin na Kashmir da Indiya. Yunkurin da 'yan siyasa a Kashmir ɗin suka ce ya saɓawa ƙa'ida. Ta fagen labarin wasanni kuwa, ɗan Yalon Tola ya bige autan na Aisha a damben ₦100,000 ranar Ladi a Marabar Nyanya a jihar Nasarawa a Najeriya. Shi dai autan na Aisha Guramada yayi wata 7 a tsaye a gidan wasa na Idris Bambarewa da ke 'yan Tifa a jihar Nasarawa. Tun farko mawaƙin 'yan damben Labaran ɗan Gwamba ya kira autan na Aisha ya yi masa kiɗa, sannan masu goyon bayan ɗan wasan suka bashi kuɗi. Shi kuwa ɗan Yalan Tula daga arewa da Labaran ya buga takensa a cikin fili ya tsaya bai je gabansa ba. Daga nan suka shige fili, alƙalin wasa Anas Ɗandume ya ɗaga hannunsu sama da cewar su ne a kan layi. Turmin farko ba a yi wata bajinta ba bayan minti 3 da suka yi. Daga nan aka buƙaci su huta kafin a koma turmi na biyu. Bayan da suka shiga turmi na biyu ne wasa ya canza, inda ɗan Yalo ya dinga bin autan na Aisha wanda ya dinga fita daga filin wasa. Nan da nan ɗan Yalan Tola ya ritsa ɗan damben wato Gurama da adabta inda ake zaune ya kuma bige shi, amma da kansa autan na Aisha ya miƙe ba tare da ƙaniƙaƙi ba. Nan da nan fili ya ɗauki sowa, aka yi ta murna bayan da a karon farko autan na Aisha ya faɗi. A fagen labarin wasanni na daban kuma, an ɗage wasan wato Granada da Athletic wato Bilbao a gasar La Liga ranar Lahadi bayan da wani ɗan ƙwallo wato kallo ya mutu a stadia da ake kira Novos Los Carmenes. Ana tsaka da wasa a minti na 18 a lokacin Atlantic ta ci ƙwallo ta kafar Inaki Williams, sai aka dakatar da wasan. 'Yan ƙwallon sun fice daga fili a minti na 20, daga baya aka buƙaci magoya baya da kowa ya kama gabansa. Mahukunta La Liga sun sanar da ɗage karawar, ta kuma ce za ta sanar da ranar da za a sake fafatawar ta mako na 16. Granada ta fitar da jawabin cewa an ɗage wasan nan take sakamakon da wani magoya bayanta ya mutu, tana kuma miƙa ta'aziyya ga iyalansa. Magoya bayan Granada sun yi ta yi wa wato golan Atlantic Unai Simon tafi bayan da ya je ya sanar da jami'ai mutuwan ɗan kallon. To kuma da wannan rahoton na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka sada da ku, sai kuma wanda ya tace mana labaran Suleiman Hassan. Ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara sayi ne lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.